Ni da Yayana, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Yana hakimce kan kujera, hannunsa da ƙatuwar waya yana latsawa, fuskarsa ɗauke da murmushi mai ƙayatarwa. Suleiman kenan, matashin da 'yan mata ke so, ga kuɗi ga kyau. Sadam ya yi sallama a nutse, ya tsaya daga bakin ƙofar ya kwance takalminsa. Suleiman ya ɗago kansa yana kallonsa, bai amsa sallamar ba. Ya ƙarasa babu yabo babu fallasa, ya miƙa masa hannu. "Barka da yamma," ya faɗa cikin wata buɗaɗɗiyar murya, wacce kana jin sautinta za ka san babu wasa a cikinta. Cikin izza da hakimcewa ta alhazawan birni ya miƙa masa nasa hannun. "Da fatan na same ku lafiya. Ya aiki, ina fatan komai lafiya." Hannunsa ya zare yana ɗan yamutsa fuska ya ce, "Aiki alhamdulillah." Sai ya nemi guri ya zauna haɗe da ɗaura fuska tamau. Wannan ɗagawar da girman kan da izzar da Suleiman ke yi na masifar ba shi haushi. Wai shi nan mai kuɗi ya dinga wani abu wanda shi a ganinsa wannan abin da yake yi ba ƙaramin hauka ba ne. Shi ya sa duk sanda ya ga yana wannan iskancin yake mugun shan kunu. Ya haɗa fuska tamau ya nuna masa shi ɗin banza ne, shi ɗin kuma na wofi. Suleiman ya aje wayarsa ya kalli Sadam da murmushi a fuskarsa ya ce, "Lokaci na ta matsowa ko? Idan na yi lissafi daidai, yau saura kwana 3 ɗaurin aure. Haka ne ko?" Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Tabbas, ba ka yi makuwa ba, haka ne. Ranar Juma'a ɗaurin aure insha Allah." Murmushi ya yi ya shafa sajensa. Wannan sararsa ce shafa saje akai-akai. Minti 5 10 kana magana da shi sai ya shafa sajensa. Wannan ɗabi'ar ma na masifar ba wa Sadam haushi. Sai ya dinga wani abu tamkar wani boss. Ya ce, "Wai kai don Allah me yasa ba ka jin shawara ne? Yanzu da wannan aikin naka za ka iya riƙe iyali? Tuntuni na ce ka zo mu yi kasuwanci ka ƙi, wai kai dole sai ka yi aikin soja, wanda babu komai a cikinsa sai haɗari da tashin hankali. Kawai ka je a kashe ka a banza a Ya isa." Kafin ya ƙarasa maganar ya katse shi a mugun fusace. Ya miƙe tsaye. Sautin muryarsa da yanda ya yi maganar a zafafe shi ne ya fito da Hajiya Fatsima daga kicin. Jikinta na ɓari ta ce, "Me ke faruwa ne?" "Wai mama, wannan guy ina ruwana da shi ne? Me ya dame shi da rayuwata da abin da na zaɓa wa kaina? Ina ruwansa da iyalina, ina ruwansa da aikina? Aikin soja na zaɓa wa kaina ba don kuɗi ko ɗaukaka ba, ba don na yi suna ko a san ni ba. Na zaɓi aikin soja ne domin na taimaki ƙasata Nijeriya. Wani gardi ƙaton banza bai isa ya sauya min ra'ayi ba. Don haka mama, tun muna shaida juna ni da shi, ki ja masa kunne, babu ruwansa da ni. Ya riƙe girmansa, idan ya sake faɗi a gurina to zan bi ta kai in tattaka in wuce. Maganar iyalina babu ruwanka da ita. Me ya dame ka tunda ban zo na ce ka taimake ni ba? Ba na fatan zuwan wannan ranar, albashina ya ishe ni, na riƙe matata da 'ya'yana. Kai kake son duniya da har kake shirya zama a cikinta, kana ƙawata ta. Ni duniyar ma ba a gabana take ba. Yana gama maganar sai ya buga hannun kujerar fu ya fita daga falon. Hajiya Fatima ta zauna kan kujera jikinta duk a sanyaye. Ta kalli Suleiman da ya wani marairaita fuska ta ce, "Me ya haɗa ka da ɗan uwanka? Shin ka manta zafin zuciyarsa ne?" Ya ce, "Wallahi mama ba wani abun ba ne mai zafi ya hassala. Kawai ina ba shi shawara ne, kin san dai saurin ɗaukar zafi irin nashi." Ta ce, "Ni na rasa me yasa ba kwa jituwa da juna. Kai ne babba, don Allah ka ci gaba da haƙuri da halinsa. Ko bayan raina ku yi zumunci. Insha Allahu shi ma ya fara ajiye iyali, zuciyarsa za ta sassauta." Ya ce, "Kar ki damu mama."
Insha Allahu zan ci gaba da tausar zuciyata a kansa. Hajiya Fatsima ta miƙe ta koma kicin. Suleiman shiru yayi yana tunanin abin da ya faru tsakaninsa da Sadam. Girgiza kai kurum yake yi, ransa a masifar ɓace. Ana kallo Sadam na yi masa abin da yake so saboda tsabar ƙin gaskiya. A ce ya yi haƙuri shi ne babba? To babu shakka haƙurinsa ya ƙare. Zai ɗauki tsatstsauran mataki a kansa. Yana fita ya nufi sashensa. Watsa ruwa ya yi ya fito, ƙugunsa ɗaure da tawul. Kwanciya ya yi kan gadonsa tare da rintsa ido yana tunanin maganganun da Suleiman ɗin ya yi masa. Shi a ganinsa wannan ai rainin hankali ne. Kan me zai sanya masa ido kan harkokinsa? A kan me zai dinga kushe masa aikinsa? Sojoji nawa ne suka riƙe iyalansu da aikin, da har yake cewa ya aje aiki ya dawo kasuwanci? Wato yana so ya zauna a ƙarƙashinsa kenan. To idan ba haka ba, har yaushe zai ce ya ajiye aikinsa ya dawo kasuwanci? Aikin soja ra'ayinsa ne, kamar yadda ya faɗa, kuma babu wanda ya isa ya tursasa shi ya aje aikinsa, sai dai idan mutuwa ya yi. Haka ya yi ta faman juyi a kwance, sai da ya ji kiran sallar magariba sannan ya miƙe, ya zura jallabiya mai ƙaramin hannu, ya sanya gajeren wando a ciki. Kanan ya fesa turare mai ƙamshi ya nufi masallaci. Sai bayan sallar isha ya shigo gidan, yana cin magani. Lokacin Alhaji Auwal ya dawo daga kasuwa, ya bi shi har inda yake suka gaisa da juna. Alhaji Auwal ya ce, "Tun da na ganka a nan, na san akwai abin da ke faruwa a barrack ɗin naku." Ya ce, "Ƙwarai kuwa Abba, aiki ake min a ɓangarena, sun ji labarin zan yi aure, shi ne suke min gyare-gyare." Alhaji Auwal ya ce, "To masha Allah, ni kuwa ga shawara." Ya ce, "Ina jin ka Abba." Alhaji Auwal ya ce, "Me zai hana idan an ɗauro auren mun dawo Sayyada ta zauna tare da mu? Sam ba na son zamanta a barrack ɗin nan wallahi." Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya ce, "Na gode Abba, ni ma na daɗe ina wannan tunanin. To kawai ba na son in takura muku ne ya sa na amince da zamanta a barrack ɗin." Alhaji Auwal ya ce, "Kana ba ni mamaki Sadam. Shin wai su waye iyayenka?" Ya ce, "Ku ne Abba." "To me yasa kake janye jikinka da mu? Yanzu dan ka zo ka ce Sayyada ta zauna tare da mu sai mu hana? Kar ka manta fa da cewar da ni da mahaifiyar yarinyar uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ko babu aure a tsakaninku, ni mai riƙe ta ne." Ya ce, "Ƙwarai kuwa Abba." Alhaji Auwal ya ce, "To don Allah ka daina wannan ɗabi'ar taka." Ya ce, "A yi haƙuri Abba, insha Allah." Hajiya Fatsima ce ta fito daga ɗaki tana jan akwati. Ta aje ta ɗauko ɗayar ta ce, "Sadam, wannan akwatin ɗan uwanka ne ya kawo maka, da duk kayan da ke ciki, ya ce a haɗa a lefe." Kicin-kicin ya yi da fuska, ya yi shiru. Ta ce, "Na ga ka ɓata rai, kai baka ce komai ba, sai hidima ake maka kana kwance." Ya ce, "To mama, me zan ce?" Ta ce, "Ka ce ka gode, sannan don Allah ka rage zafin rai, ka zauna da kowa lafiya, ɗan uwanka na son ku zauna lafiya, amma kai kullum cikin fushi da ɗacin rai, wannan ba sara ba ce." Ya ce, "To mama, na daina insha Allah." Ya san in ba haka ya yi ba, to za ta dinga nanata maganar ne. Ta ce, "To ka buɗe kayan ka kalla." Ya ce, "To," duk don ya faranta mata rai. Ya buɗe akwatunan yana dubawa. Kaya ne na gani na faɗa masu masifar tsada. Sarƙoƙi, abubuwan hannu, dogayen riguna da su Pakistan masu kyau da turaruka masu tsada. Sai uban ƙananan kayan bacci masu kyau. Sam hankalinsa bai kwanta da kayan ba. Don ba yanda zai yi ne. Ya rufe akwatunan ya ce, "Kaya sun yi mama." Ta ce, "To ko kai fa? Gobe za mu tafi can daban, za mu tafi da akwatunan lefen su gani. In ya so sai a dawo da su." Ya ce, "Hakan ya yi kyau." To hira ce ta ɓarke a tsakaninsu. Sadam na faɗa musu nan da wata 3 za su yi tafiya zuwa wani ƙauyen ƙayau.
Da ke can cikin Maiduguri domin kwantar da tarzomar da take tashi a yankin, wanda masana bincike suka yi ittifaƙin cewa 'yan Boko Haram ɗin da suke cikin wannan yankin suna da yawa, kuma mafi akasari su ne suke sajewa da mutane su fito cikin gari da cikin kasuwanci su yi aika-aika su gudu, kuma neman duniya ba a ganin su. Duk kuwa sojan da ya yi gangancin shiga wannan ƙauyen, to sunansa matacce, sai mai tsananin rabo ne yake dawowa da ransa. Amma fa sai ya yi jinya mai tsayi domin sai sun raunata shi. Daga jin yadda yake ba su labarin haɗarin da ke cikin ƙauyen, sai duk jikinsu ya yi sanyi. Hajiya Fatsima ta ce, "Sadam, da ka haƙura da zuwa wannan gari. Jikina har ya yi sanyi da jin wannan magana." Murmushi ya yi ya ce, "Mama, matuƙar kika ga ban je wannan jihadin ba, to ba na numfashi a doron duniya. Ke dai addu'a kawai za ki ci gaba da yi min." Ta ce, "To, Ubangiji Allah ya ba ku nasara, ya kuma dawo mana da ku lafiya." Alhaji Auwal da shi Sadam ɗin suka amsa da amin ya rabbi. Amarya Sayyada sai gyara take sha ta kowanne fanni, domin can ɓangaren mahaifinta ma kullum sai sun kira ta sun turara mata jiki da haɗin turare, sannan sun yi mata dame-dame na maganin gyara ta sha, sun shafe ta da lalle tare da ba ta rubutu na tsari. A cewarsu, wannan lokacin ne ya kamata su nuna mata ƙaunar da suke mata. Mahaifinta ya yi mata siye-siye, sannan ya ba ta shanu biyu, saniya da sa ya ce, amma za a ajiye mata a garin, duk zuri'ar da ta samu nata ne. Sayyada ta ji daɗin kyautar da mahaifinta ya yi mata. Kakanta mai gari ma ya yi mata kyauta ta ban mamaki. Kowa ya kula da Sayyada a cikin gidan mai gari, banda matar babanta. Allah ya sanya alkhairi ma ta kasa cewa saboda tsabar baƙin cikin da ke damunta. Wannan kenan. Cikin 'yan kwanakin da Sayyada ta yi tana shan magani, gami da karɓar gyaran jiki, sai ta ciko sosai ta yi kwarjini. Kyawunta ya sake fitowa. Fatar jikinta ta goge sosai, ta zama abin sha'awa. In ka ganta sai ka rantse da cewar cikin birni aka yi mata gyaran amare, saboda yadda ta koma. Kullum tana gidan Mariya tare da Ummi da sauran ƙawayensu. Suna shirya yadda al'amarin biki zai kasance. Amina ta ƙarfi da yaji ta shiga cikinsu. Ta saki jikinta ana hidima da ita. Tun suna zaginta suna mata dariya har suka ƙyale ta, domin ta ƙi yin zuciya. Ummi ce ta yanka wa Sayyada salatif mai tsari da burgewa. Suka haɗa lalle yanda zai yi kyau ya yi kamu. Ai kuwa Sayyada ta fito ras da ita. Jan lallen ya yi masifar kyau, abinka da farar fata. Kitso ne Sayyada ta ce ba ta so, saboda sam ko an yi ba zai yi wani tasiri ba. Sai Mariya ta dinga tsokanar ta tana faɗin, "Ai gwara ki kitse kanki wallahi, don kin san kullum sai ya jiƙe da ruwan wanka." Dariya suka sheƙe da ita suka tafa. Sayyada ta ce, "Ke ni fa yanzu na fara jin tsoro wallahi." Mariya ta ce, "Duk tsoronki ba ki kai ni ba. Ga shi ni na haƙura na zama 'yar gari." Haka suka ɓata lokaci suna hira kafin su yi sallama da Mariya su nufo gida. Yau Juma'a, 3 ga watan 7, shekara ta 2007, aka ɗaura auren Sadam da Sayyada kan sadaki 50,000 wanda Suleiman ya ba da da aljihunsa. Wannan al'amari ya yi masifar ɓata wa Sadam rai. Da kansa ya ba da sadakin aurensa ₦30,000, amma saboda tsabar son a sani, ya yi gaggawar miƙa masa, sam bai wani burge shi ba. Ya fi son komai ya yi da kansa, tunda har ya fara goranta masa kan aikinsa, to ba ya so ya gaza ta kowanne fanni. Labarin ɗaurin auren na isa cikin gidan, Sayyada jikinta ya yi laƙwas. Salo-salo ta je ta kwanta kan gado, gabanta na faɗuwa. Gayyar ƙawayenta ne suka zo suka sanya ta saki jikinta, duk sun ci kwalliya daidai gwargwado.
Amma kuma kana ganin su za ka gane akwai bambanci da 'yan cikin gari. Ita ma amaryar tana sanye da Swiss lace purple, an yi mata ɗinki stones work, da yake duk Hajiya Fatsima ta bayar. An ɗinka mata rabin kayan lefen, ɗinki irin na 'yan birni. Sayyada ta yi kyau sosai, ta gyara gashinta ya sauka gadon bayanta. Ta yafa ɗankwalin lace ɗin, kanan ta sanya takalmi flat da purse irin ta amare su ma kalar purple. Ta yi kyau sosai, sai dai kana kallonta za ka gane bambanci ita da amaryar cikin gari. Sannan kuma akwai yarinta a tare da ita, tunda yanzu ba ta fi shekara 14 zuwa 15 ba. Jama'ar da suka cika gidan suka dinga janta da wasa, tana dai daurewa tana gaishe su. Da abin ya yi yawa, kawai sai ta fashe da kuka. Ta runguma Baba Ladidi. To ita ma baban ashe ɓoye kukan take. Ganin Sayyada na yi sai ita ma ta fara nata. Aka rasa mai ba su haƙuri su haƙura. Cikin wannan hali suka shigo gidan. Sadam da Suleiman kaya iri ɗaya ne a jikinsu. Shadda ce galleliya ɗinkin babbar riga. Suleiman fuskarsa a sake ya dinga gaisawa da jama'a. Shi kuwa gogon bai wani tsaya sosai ba a gurin tunda ya ga abin da yake faruwa. Takaici ya sa ya buɗe ɗakin da suke sauka ya shige har da turo ƙofa. Suleiman kam wayarsa ya fito da ita, ya dinga yi musu hoto yana dariya. Sai da ya ga abin nasu yana nema ya yi yawa, sannan ya soma rarrashinsu. Da ƙyar suka daina kukan, jama'a kuwa sai dariya ake musu. Yana daga kwance cikin ɗakin, yana jiyo abin da yake faruwa. Juyi kawai yake yana mamakin zubar da girma irin na Suleiman. Yana jiyo muryarsa yana tsokanar Sayyada. Ji yake kamar ya tashi ya je ya kwaɗe shi, saboda takaici. Yaya Suleiman, ba mu wayarka mu yi selfie. Muryarta ya jiyo cikin tasiri tana wannan maganar. Kafin ya ankara, ya ji Suleiman ɗin na cewa, mu je in yi muku ke da ƙawayen naki. Firgigit ya miƙe zaune. Rigarsa da ya cire ya ɗauka ya sanya. Ko maɓallin bai mayar ba ya fito fit. Ai tuni sun fice daga gidan. Kai tsaye hanyar fita ya nufa. Yana jin 'yan biki na faɗin, ango ka sha ƙamshi. Allah ya sanya alkhairi. Bai ce komai ba ya yi gaba. Can babban soro ya riske su suna ta hauka. Shi kuma Suleiman ɗin sai biye musu yake yana dariya. Har da Mariya da take matar aure ta cire mayafi tana gantsare-gantsare. Wai ita dole hoto take yi, tana so ta yi kyau. Wannan wani irin hauka ne? Muryarsa ta sanya suka juyo da sauri. Yana tsaye da fuska a ɗaure ya harɗa hannuwa a ƙirji. Yana watsa musu ɗan iskan kallo. Ya kalli Suleiman cikin takaici ya ce, wannan dai ba girmanka ba ne wallahi. Kar fa ka manta da cewar waɗannan yaran ba irin 'yan matan cikin gari ba ne. Babu abin da suka sani. Bayan haka kuma akwai matata a cikinsu. Daidai kenan ka zo kana ɗaukar su a hoto kana dariya? Suleiman ya yi shiru, ransa ya ɓaci. Sadam ba shi da mutunci, kuma baya jin kunyar ya tozarta shi a gaban kowaye. Ba tare da ya ce masa komai ba ya wuce ya bar su a gurin. Cikin tsawa ya ce, "Dalla malamai ku wuce ku ba wa mutane guri. In ban da hauka, kawai kun tsaya gaban gardi irin wannan yana muku hoto, wai ku kyawawa?" Su Mariya suka shige cikin gidan jikinsu duk a sanyaye. Sayyada ta ji haushin wulaƙancin da ya yi wa ƙawayenta. Sai ta dinga zumburar baki tana hararsa. Ta zo za ta wuce ya ce, "Dube ta, sam ba ta dace da amarya ba." To ai kai ma baka dace da ango ba. Ya ce, ke, waye ya faɗa miki dama ni ango ne? Hararsa ta yi. Ni kike harara, marar kunya? Ta juya tare da faɗin, duk inda ango yake yana farin ciki, amma ban da kai. Kowa ya ce ka canza hali, ka ƙi ji. Ni ba za ka takura min da ƙawayena ba, tunda ai ba da wayarka muke hoton ba.
Ya ce, "Zo nan ki karɓi wayar tawa, ku je ku yi hoton." Cikin rashin wayo ta dawo, shi kuma ya zura hannu kamar zai ɗauko